Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 20. Dariya ta kyalkyale da shi cikin jin daɗi ta rungume tana, "Ina godiya mijina, yanzu kenan na daina ba sa wannan watermelon ɗin da nake ba shi ko?" Da sauri ya ce, "Kul, ai kar ki kuskura ki daina ba shi wannan lemon. Shi ne fa yasa ya manta da kakansa kuma yake jin tsanarsa. Sannan kar ki manta shi ne ke ƙara masa ƙaunarki a cikin zuciyarsa." Shiru ta haka suka gama shedancin, sannan ta miƙe za ta fita. Har ta kai ƙofa ya ce, "Saudatu, a lokacin da zaki haɗu da wannan yarinyar, layar wuyanki zai yi tsalle kamar zai fashe. Ki yi sauri ki danne layar. Wannan abu in kiya gani shine zai miki alamar cewa yarinya ce. Ki kula domin idon ta buɗe yake, ma'ana tana ganin asiri da kuma tsafi." Shiru ta tana maimaita maganarsa, sannan ta sa kai ta fice. Watsi ta shiga yi da kayan kan madubin ɗakin mom ɗin tata tana ihu. Ita dai mom tana zaune a kan kujera tana kallon ta. Tunda ta faɗa mata ta hakura da wannan saurayin da take kwakwa take wannan haukan. A fusace Lima ta ce, "Wallahi mom, ko yawo zan yi tsirara sai na auri Alhaji. Kin san ko shi waye kuwa?" Miƙewa mom ce tana ƙoƙarin kamo Lima da ke zafure zafure. Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki. La'ananne ya ce kowa kike so zai aura miki, amma ban da wannan. Ki yi haƙuri, kin ji?" Wani banzan kallo take bin mom da shi kafin ta yi dariya cike da takaici da ce, "Wai kin ɗauka wasa nake miki? Dan ce miki ina son shi? To da gaske nake, ƙaunarsa nake kamar me. Na yi bincike a kansa, na san komai dangane da shi." Cikin takaicin Lima mom ta ce, "Ko ke wace irin shashasha ce? Ina nuna miki gabas kina yamma. Ki nutsu ki shiga hankalinki, ba na son shirme da shashanci. Kin san waye la'ananne kuwa?" Tsaki Lima ta ce, "Ba na son sani mom. Abin da na sani kawai ni ma zan ba zama neman wanda zai min aiki akan Alhaji na har burina ya cika na aure shi." Hankali ta ci mom ta ce, "Lima, gurin boka za ki je?" Cikin kaskanci take duban mom ɗin ta ce, "Ni gurin boka zan je, ke kuwa ai gurin matsafi kike zuwa ko?" Daga haka ta fice ta bar mom baki buɗe tana kallon ta. Kiran Isha ce ta faɗa mata sada a guest house ɗin daɗinta, wanda a nan suke haɗuwa suke lalacewar su. Kallon ta Isha ce ta ce, "Me mafita yanzu Lima?" Sai ta sha rabin kwalbar giya da ke hannunta kafin ta ajiye ta kalli Isha. Ta ce, "Gurin kasuwa gurin boka nake son ki kai ni." Wani mugun murmushi Isha ta ce, "In kin yarda da abin da yake ki za ki yi, ani ko yanzu za ki iya shirya mu je, ba ɓata lokaci za a yi ba." Kwankwaɗe kwalbar giya ta dire tana miƙa ta ce, "Tashi mu je. Isha, ni ko me yake so zan mishi in dai zan auri Alhaji." Tare suka fita motar Isha bayan ta musu bikin ɗan jirgi zuwa Enugu. A nutse na shigo kamfani ɗin yau don ciwon mara nake ji kaɗan kana, abin da ban saba ba kenan, ga kuma garin da aka tashi da sanyi sosai kasancewar ruwan da aka kwana ana yi. Duk surutu na yau ne laushi don bana magana sosai. Kallo ɗaya za ka yi min kasancewa lallai akwai matsala. A saman namu ana zuwa jakata na ajiye na shiga ofis ɗinsa. Ba alama bai so ba, don haka a gurguje na gyara mishi ko'ina. Na kunna turaren wuta. Fitowa ne na kwanta a kan kujerar falo, lulluɓe jikina ne da hijab. Bacci nake ji yana son ɗauka ta, ga wani zazzaɓi da ban san ko ta ina yake zuwa ba. Shigowa ya shi cikin shigan manyan kaya, yi kyau. Kallonta yake ganin yadda ta da kunkuni a guri ɗaya. Ɗan zuba mata ido yana nazarinta, yana son fahimtar wannan kwanciyar da ta yi ta jin daɗi ce ko akasin haka. Ni kuwa da wani ciwon ciki ya ƙara murɗo, ban san lokacin da na zamo ƙasa ba. Kawai na rungume kafafuwansa ina fashewa da kuka. Duka kawai ƙirjinsa yake saboda yanda ta riƙe mai kafafuwa. Damƙar da ta yi masa da ƙarfi ne ya sa ya saurin dukawa ya riƙo ta sosai. Zaro daradaran idanuwansa ya yi, ganin jini na gangarowa daga jikinta. A rikice ya ɗago ta yana ta taɓa fuskarsa, daga baki ɗaya gumi yake tsatsafowa. Da sauri ya ɗauko ta, ga baki ɗaya jikinta ya ɓaci. Shi tsoro ma ke ji kar wani abu ne ya same ta. Ɗaukar ta ya kawai nufi ofis ɗinsa da ita. A bedroom ɗin ofis Ofis ɗinsa ya ajiye ta akan gado, sannan ya ƙara fitowa da sauri. Motar da take goge-goge ɗauka ya zuba ruwa a bokiti da abin ƙamshi. Bai taɓa mopping ba a rayuwarsa sai yanzu da yake jin kishin wani ya shigo ya gani. Sai da ya gama tsaf ya wanke mofa ɗin a banɗaki, sannan ya ɗauki wayar sai ya kira family doctor ɗinsu akan ya turo masa mace zuwa ofis ɗinsa. Koma bedroom ɗin yayin da ya bar ta haka take, sai yanzu ta ƙara kuɗin dumewa dai. A sanye yake kallon ta. Tausayinta ya mamaye zuciyarsa, hankali ya ce, "Dija." Ko amsa masa ba zan iya ba, don ni kaɗai na san yadda marata take min ciwo. Ba abin da nake sai kuka, ga kuma yadda nake jin abu yana zuba a jikina. Shiru ya kawai zauna kan kujera yana kallon ta yana take kuka. Ji yake kamar ya dawo da ciwon jikinsa. Kiran wayarsa da aka yi ne ya sa shi fita daga bedroom ɗin. Likitan ne ya ce mashi ta zo tana reception. Godiya ya masa ya kira Yasir ya ce ya taho da ita, tana ƙasa. Yana tsaye a falon suka shigo. Kallon Yasir ya ce masa ya koma a ƙasan ya zauna. Sannan ya kalli likita ya ce ta biyo shi. Sun shiga bedroom ɗin lokacin azaba ta sa da faɗuwa daga kan gadon. Da sauri ya taho ya riƙo ta a jikinsa yana faɗin, "Kina lafiya kuwa?" Kallon shi likitan take cike da ƙauna, ita dai Allah ya ɗora mata ƙaunar wannan bawan Allah. Amma shi ko sanin tana yi ma bai ba. Gyaran murya ce ta ce, "Yallaɓai, ko za ka taimaka ka ɗora ta akan gadon?" Bai mata magana ba sai ɗaukar ta da ya ajiye ta akan gadon. Duk rigarsa shi ma ta ɓaci. Duba ta likitan ta tana mai tambaya na ta ce, "Dama baki taɓa period ba?" Ɗago ido na ne na kalle sa. A shagwaɓe na ce, "Ya wuta suka fita tana min tambayar mata ba." Murmushi ya haƙoransa sai da suka bayyana, wato tana cikin halin rashin lafiyar ma, amma sai ta yi shagwabar. Ganin yana murmushi ya sa na fashe da kuka na faɗin, "Wayo Allah na." Jikinsa a sanye ce, "Dija, kashe ni kike sanyi ko?" Yadda ya kira sunan ne ya sa ni na kalle shi, sai na sunkuyar da kaina na kalli likita. Ina langwaba kai na ce, "Ni yarinya ce, ba ruwana da wani period fa." Murmushi likitan da ta ce, "Yanzu ai girma ya kama ki kanwata, tunda kin fara period." Mai da dubanta ta wurin yara ta ce, "Yallaɓai, yanayin yadda period din ya zo mata ne ya sa ta yi bleeding sosai, sannan ciwon mara, zan tura ma magani sai ta sha. Yanzu bar ne mata allura, za ta taimaka sosai." Zaro ido ne hawaye na zubo na ce, "Don Allah likita ki min rai, kar ki min allurar nan, bana so, don Allah." Murmushi likitan ta ce, "Dole ne mana kanwata. Za ki ji sauƙi fa, ki yi haƙuri." Kallon Ela ta yi ta ga yadda ya zuba mata ido yana kallon ta. Ita dai tana son sanin me a tsakaninsu da har take ganin wani abu tattare da yarinya a tare da shi. Sanin ba mai bata amsa ya sa ta faɗin, "Yallaɓai, za ta buƙaci kaya da za ta gyara jikinta tunda wannan sun ɓaci da kuma pad." Ɗaga kai kawai ya fito daga bedroom ɗin, wayarsa ya ɗauka. Ya yi mata oda har da pant da bra. Tarkace na ƙananan kaya haka don pant 12, bra ma. Haka ya bara oda da abaya mai kyau. Da ya ga ta burge shi sai hijab dogo da wanda zai saukan mata a ƙasa. Ba kuma minti 30 ba Yasir ya kawo masa babban ledar da aka zuba kaya. Shi da Yasir yana kallon ogan nasa amma ba damar magana. Haka ya juya ya fita. Ɗaukar ledar ya nufi bedroom ɗin, a zaune ya same ta. Daktan tana faɗa mata yadda za ta kula da kanta, ita kuma ta haɗe rai sai turo baki take. Murmushi kawai sake a ransa yana faɗin, "Rigimammiya kawai." Ajiye musu ledar ya kan gado ya fita. Ɗaukar ledar likitan ta yi ta buɗe, mamaki ne ya kama ta ganin kayan da ya siyo kuma masu tsadar gaske. Fito mata da wanda za ta yi amfani da su ce ta nuna mata yadda ake amfani da pad ɗin. A ban ɗakin ya ustaz ne wanka, kunyarsa duk ta gama lulluɓe ni, shi kenan ni kuma ya gama sanin sirri na. A cikin ban ɗakin na shirya, ina mamakin yadda har da bra da pant ya siyo min kuma sun min daidai. Ba ƙaramin kyau bayar ce min ba, gashi ta haska ni kasancewar ta dark ash. Murmushi ne yana juya gaban madubin banɗakin. Fitowa na yi daidai lokacin shi ma shigo, hannunsa riƙe da kwaf da ya haɗo mini tea mai zafi. Kallo ɗaya mata ya saurin ɗauke idonsa yana jin yadda yanayin sa yake sauyawa akan yarinyar.
Ni ma da sauri na sa hijab ɗina ina zama a gefen gadon. Sai a rararsa nake. Miƙo min tea ɗin ya ce karɓi. Juyar da kai da kaina ne ina turo baki a hankali ya ce Dija. Kawai sai na sa mishi kuka. Dafe kai yana zama ya ce meye kuma? Turo baki na ya ce kai ne mana. Ka gama sanin sirri na shikenan yanzu ka san ina period kuma a gaban ka na fara. Wannan abun kunyar da me ya kama? Ni ko ƙara da ido da kai ba zan ƙara yi ba har abada. Murmushi kwance a kan fuskar sa ya ce chocolate ɗita. Da saurin zuciyo na kalle shi ina buɗe ido ce ban hana ka ce min chocolate ɗin nan ba wai. Haba. Sai ka ce maye ka riƙa cewa ni chocolate chocolate da ake sha. Ni ba na so. Lumshe idon sai ya buɗe yana ɗaga min kaya. Yana ɗaga min kai. Salati na saka ina tafawa na ce to wallahi ka daina faɗa haka tsabo wani zai ce kai maye ne. Murmushi ya ce kika ce ba za ki sake kallo na ba har abada. Da sauri na sa hannu na rufe fuskata ina cewa wallahi shaf na manta. To ji ne kana neman janyo wa kanka zunubi. Gajariyar dariya yana miƙa min tea ɗin ba musu na karɓa na shiga sha dan yadda nake jin ciki na kamar an mun yasa. Ita dai dakta tana tsaye tana kallon su. Zazzafar soyayya kawai suke amma kuma abin tambaye shi ne yaushe Alhaji ya faɗa wannan zazzafar ƙaunar. Da kuma yar ƙaramar yarinyar da yanzu ta fara period. Sai da na sanya sannan likita ta min allura na sha kuka kuwa. Sallamar ta yi ta tafi shi kuma ya ɗauki wasu kayan a wardrobe. Ya sa a toilet sannan ya fito ya ɗauki ledar kayan da ya siyo min. Da jakata muka fito. Tun da muka fito kallo ya dawo kanmu. Ga shi dai kowa ya gan ya san ba da kayan suka zo ofis ɗin ba kuma babban ƙarin abin tambaye shi ne yanda ogansa da kansa ya riƙo makilina ɗinsa jakarta. A kamfan muka haɗu da Salim shi ma zai shigo yana ganin mu tare saurin fitowa daga motarsa ya iso gurin mu. Idan sa yaji yake dan kishi ganin su tare ce na za ku je ne haka Alhaji? Bai ba shi amsa ba sai da ya buɗe motar ya ce na shiga kuma ya ga na shiga ɗin sannan ya jiyo gurin Salim. Hannu ya ba shi suka yi musabaha da ke ce gida zan kai ta. Da sauri Salim ya saki fuskar sai ya ce ka bar shi kawai ni sai na kai ta ɗin. Ka ga yanzu zan sake fita dama. Haɗa rai sosai Alhaji ya ce no Salim zan kai ta da kaina ni ma na tashi yanzu ai. A yanzu kuwa ran Salim ya soma ɓaci kullum kullum ya niyyar faɗa ma Dija sirrin zuciya sai Alhaji ya san yadda zai ya shiga ya fita ya lalata mishi komai. Ransa ba ta sosai ce wani yasa ba ka san wani ya raɓi Khadija ne? Kar ka manta yar aikin ka ce fa ba wata ba. Wani kallo Alhaji ya masa har ya buɗe baki zai magana kawai ya girgiza kai ya shige motar ya fice a guje daga kamfanin. Don bayan motar da wani irin kallo Salim ya zuciyarsa kamar za ta fashe don amshi. Tuki yake a nutsa amma na fahimci maganar da suka yi da Salim ta ɓata mishi rai. Ban san me suka tattauna ba kawai sai na tsinci kaina da jin haushin Salim akan ya canja wa ya ustaz yanayinsa. Har muka isa gidan ba wanda ya ma wani magana godiya ne mishi sosai na ɗauki jakata da ledar na fito. Allah ya taimake ni ba kowa a tsakar gidan da sauri na shiga falon mu. A zaune na samu mama tana azkar. Bakina na toje kawai na ruga a guje wurin ta ina kuka. A jiya zuciya mama ta sauke tana shafa kaina a ranta kuwa da take Allah ya nuna mata ranar da autarta za ta girma. Sai da mama ta bari ne shiru don kaina sana ta ce waye ya taɓo min autata. A sanye na ce mama abin ya zo min a wajen aiki na gaban yawa ustaz. Cikin rashin fahimta ma ta ce wani abu ne ya zo miki kuma Dije? Raba fuskata ne na ce period. Mama ya zo ɗazu ba ki ga inda jini ya zubo ba. Allah ya taimake ni a gaban yawa ustaz ne ya kira min likita ta duba na hadda magani ta bani. Ce min allura shi kuma ya siyo min kayan nan. Kallon ta kawai mama take ta ce faɗa min yadda abin ya faru da bana son ƙarya. Turyan turyan na shiga ba ta labarin daki daki amma sai na samu kaina da ɓoye mata cewa ya ustaz ya ɗauke ni ya kai ni ɗaki. Ajiyar zuciyar mama ta sauke ta shiga min faɗa tana ƙara faɗa min yadda zan dinga kula da jikina.
Ganin na yi shiru, mama ta ce min lafiya? Na ce mata ba komai. Da sauri na tashi na ce bari in shiga ban ɗaki, fitsari nake ji. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.